Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, musamman al'ummar wannan jiha tamu mai albarka da kuma 'yan jaridunmu wanda suke wannan ɗaki domin rattaba hannu a kan kasafin kuɗi na shekara wacce za ta shigo nan da awanni kaɗan, kasafin kuɗi wanda za a kashe a jihar Kano a wannan shekara mai shigowa. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tara mu nan ya kuma ba mu iko na yin duk abin da ya kamata mu yi domin tabbatar da cewa an samu gagarumin nasara wajen wannan kasafin kuɗi. A yau 31 ga watan Disamba na 2024, wanda kuma wannan rana ita ce ta ƙarshe a cikin wannan shekara ta 2024, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Jumada Thani na 1446 bayan hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kasafin kuɗi wanda aka yi shi domin cimma muradu, gina ɗan adam da ci gaban tattalin arzikin wannan jiha tamu. In ba ku manta ba, mun miƙa shi a gaban majalisa a ranar 8 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2024 mai shuɗewa. Bayan gama jawabinmu, majalisar dokoki ta jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin mai girma Honorable Jibrin Ismail Falgore da sauran shugabanni sun yi ta zama suna duba wannan kasafi, kuma sun yi abin da ya dace wajen ƙari ko rage abin da ya kamata yi. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode musu ƙwarai da gaske bisa irin hoɓɓasa da suka yi domin tabbatar da cewa an yi wannan a lokacin da ya kamata kuma cikin yanayin da ya kamata. A cikin wannan kasafi mun faɗi abin da za a kashe a wannan shekara, wanda yake yawan kasafin kuɗin shine naira biliyan 719 da naira miliyan 755 da naira 417,000 da naira 663. Wannan shine yawan kasafin kuɗin da in Allah ya yarda za mu yi muku ayyukan da ya kamata. A cikin wannan kasafi akwai ayyuka na yau da kullum wanda za a kashe naira biliyan 262 da naira miliyan 670 da naira 660,000 da Da naira 562 da kobo 68. Wannan shi ne ya ɗauki kaso 36 na wannan jimlar, wato kasafi da za a kashe insha Allah. Na biyu shine kuɗaɗen da za a kashe na manya-manyan ayyuka na raya ƙasa, wanda cikin ikon Allah an ware kuɗi naira biliyan 457 da naira miliyan 84 da naira 757,000 da naira 100 da kobo 32, wanda wannan shine kaso 64% na wannan kasafi wanda za a kashe insha Allah. Akwai kuɗaɗe na shigowa da yawa, musamman wanda muka bari yanzu, wanda za mu shigar da su cikin wannan shekara ta 2022 tun daga gobe, wanda ake cewa open balance. Kuɗi ne da suke cikin asusu, za mu juya su mu kai su wannan shekara domin a ci gaba da ayyuka. Wannan kuɗaɗe su ne naira biliyan 29. Akwai kuɗaɗen shiga wanda su ma muka yi kasafinsu naira biliyan 85 da naira miliyan 718 da naira 779,000 da naira 890. Haka kuma kuɗaɗe da muke sa rai za su shigo mana daga kuɗaɗen da ake samowa daga gwamnatin tarayya, wanda ake rabawa na arzikin ƙasa, wanda gwamnatin tarayya ke ɗaukan nata, jihohi ke ɗaukan nasu, ƙananan hukumomi ke ɗauka. Wannan kuɗi za mu samu naira biliyan 528 da naira miliyan 373 da naira 900,000 da kuma naira 252. Haka kuɗaɗe da za su dinga shigowa ta gurare daban-daban, naira biliyan 76 da miliyan 662 da 737,000 da naira 521. Wannan su ne jumla wanda ina so na amfani da wannan dama na sanar da al'ummar jihar Kano cewa duk waɗannan kuɗaɗe, kuɗaɗe ne wanda aka ware domin bijiro da ayyuka wanda za su taɓa rayuwar al'umma, su inganta harkokin ilimi, harkokin kiwon lafiya, harkokin noma, harkokin tallafawa al'umma, musamman irin yadda aka bijiro da wato taimakawa matasa maza da mata, musamman wajen koyar da su ko horar da su sana'o'i da ba su gudunmawa na riƙe kansu, da ayyuka na tituna wanda aka bujiro da su, da sauran abubuwa wanda ya kamata, kiwon lafiya, samar da ayyukan yi, har da kyautata wa 'yan jaridu Da ma'aikatan gwamnati. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara taimaka mana, ya ƙara ba Kano zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ƙara sa albarka wajen tattalin arzikinmu da ci gabanmu baki ɗaya. Ina so na amfani da wannan dama na gode wa masu girma 'yan majalisar jiha da jajircewa da suka yi da irin hoɓɓasa da suka yi na tabbatar da cewa wannan kasafin kuɗi ya kammala, kuma cikin ikon Allah ga shi yau mun rattaba hannu. Muna gode muku, Speaker, Allah ya saka da alheri. Haka muna gode dukkan al'ummar jihar Kano da ku 'yan jaridu da kuke dariya, duka muna gode muku ƙwarai da gaske saboda irin haɗin kai da goyon baya da ake ba mu. Allah Ubangiji ya sa albarka a dukkan abin da muka sa a gaba, musamman ma cikin wannan shekara wacce nan da 'yan awanni kaɗan, in Allah ya yarda, wannan shekara za ta tafi, sabuwar shekara ta 2025 ita kuma za ta shigo. Allah ya ba mu tsawon rai mai albarka.
Amin.
Ya sa ita ma yadda muka ga ƙarshen 2024 lafiya, Allah ya sa ita ma 2025 mu ga ƙarshen ta lafiya.
Amin.
Kuma cikin kwanciyar hankali. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah.